Amma kai da kanka, alhamdulillah, kaga in ka shigo kullum za ka ga canji, ajin ga kaza yau ya ƙaru, wanga kaza ya ƙaru. To kenan mutane sun san cewa okay, lalle ana karatu. Ai ba mu za mu ce ana karatu, mutanen da ɗiyan suke nan.
Muna fatar makarantar mu ta kai inda ba mu yi tunani ko ba mu yi zato ba. Muna fatan ta kai babban mataki da har.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Tsarabar Al'umma da ke zo muku daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mallam Bashir Bello Sokoto, jagoran makarantar Alfikira International School da ke jihar Sokoto, wanda ke da mazauni a tsohuwar Plazar Yushe Fanacha, gidan Man'ada da ke jihar Sokoto. Ga yadda muka zanta da shi akan sha'anin makarantar.
Makarantar Alfikira ita da tsari take tafiya. Matakin da muke sama yanzu, muna shirye-shirye za mu fara jarabawa cikin satin ga insha Allah. Kuma daman jarabawa, kamar yadda ka sani, in dai makaranta ta ƙwarai ce, abin da ake yi za a fara kalanda ta farkon shekara. Muna kalanda ta shekara guda, kuma muna kalanda ta kowane term. Ga abin da za mu yi wannan term ɗin, ga abin da za mu yi rana kaza, ga abin da za mu yi rana kaza. Shirye-shirye ya kan kama kuma ɓangaren jarabawa mu kaga ana nan ana typing in questions, ana ajiyewa cikin kwamfuta. Ba mu hisa question ɗin mu daman sai ranar da za a jarraba sannan za a yi printing ɗin shi, saboda muna son mu yi komai kan ƙa'ida. So muna nan muna iya ƙoƙarin mu ga mun yi revision, yaran mu sun gane abin nan da aka so a yi musu. Ba wai kawai mu ba yaro ilimi ga takarda ba, a'a, so muka yi yaron duk da za mu ba ilimi ya zama to duk inda ya tai an ka taɓa shi zai iya. To tsari ne dai yana da yawa. Matakin da muke cikin yanzu, mun samu kanmu mun doshi jarabawa, kuma ita muka son mu ga ya za mu yi mu ƙare lafiya, da za mu fara lafiya mu ƙare ta lafiya insha Allah. Waɗanga su a ‘yan kaɗan daga cikin tsare-tsaren da muka fara, kuma muna nan kamar da gani kowa kan aiki ne yake yanzu haka insha Allah. Ai ba mu ka faɗi ma, uwayen yara ka faɗi. Ai dama abin da muka ƙoƙari mu ga mun sa, dama duk kasuwancin da zaka shigo ba karantar su ɗaya ba, ka tabbatar da ka shirya ma kasuwancin kayan ka shigo shi. Alhamdulillah, ba alfahari muka yi ba, mun shirya kafin mu zo, kuma muna da ƙwararrun malamai da kamar da ke ji. Uwaye ai duk sanda har ga yara na ƙaruwa, yau ka taho ga yaro kaza na, gobe ka taho ga yaro kaza na, to ka san kenan ana karatu. Da in ka taho yau gobe har ga yau ka tamma yaro 10, gobe ka ga 9, banda gobe ka ga 8, wani sati ka taho ga 7, wani lokaci ka taho ga 6, to kenan akwai matsala. Amma kai da kanka, alhamdulillah, kaga in ka shigo kullum za ka ga canji, ajin ga kaza yau ya ƙaru, wanga kaza ya ƙaru. To kenan mutane sun san cewa okay, lalle ana karatu. Ai ba mu za mu ce ana karatu, mutanen da ɗiyan suke nan su za su faɗa ma. Alhamdulillah, za ka ga da wurare da dama ana ɗauko yaro a kawo shi nan. Akwai wanda ka fitowa da cikin Gagi, ba ko mutum guda ba. Uwaye sun kai huɗu ɗiyansu suna Gagi suke, kuma ɗiyansu suna nan suna karatu. To kaga in ba a karatu kenan babu za a yi su kawo. Alhamdulillah, uwaye su kai mana alƙalanci, kuma duk ɗan da yake nan uwaye za su faɗi haka in Allah ya so. Akwai saƙo ɓangaren uwaye, ya kamata su zauna da ɗiyansu. Ai nan ma kana gane cewa in yaron kana da matsala, in ma bai da za ka gane. Ka zauna da ɗiyanka, za a fara exam, kila gobe English za a yi, to ɗauko littafin ka na English. Mi ka iya ga English ɗin ga? Yaro za ka yi mai tambaya, zai baka amsa. Ɗauko littafin ka na Ƙur'ani, mi ka iya? Ɗauko Arabiyar ka, mi haka ya ciki? Waɗanga abubuwan su muka so ga iyaye su yi mana, su yi bita da ɗiyansu, su gane shin ɗiyan nan shin suna karatu ko ba su yi. Abin nan da za a baka yana yiwuwa ga CA ɗinka, ka ga yaro ya ci 10 ko ya ci 15 ko 20, sai ka yi ta mamaki, ya za a yi 20 over 20 ga CA? Sai ka ce to ya ɗauko CA ɗin nan, faɗa min mi a kaza, mi a kaza da ka rubuta nan, ko kuma faɗa ma an ka rubuta. Yana da kyau uwaye suna bita, sannan ka yi revision yaronka saboda ya samu ya yi ƙoƙari. Da zarar an ƙara revision nan, yaro ya koma gida, in har bai samu masu taimaka mai gida, za ka ga yaro yana ci baya ga jaraba. Amma da an zamanto mahaifiya ko mahaifi suna zama da ɗiyansu suna bita wannan abin, za a ko da za ta exam yaro yana ta performing well, alhamdulillah. Dama abin an riga ya mai shi, tunatarsuwa na uwaye za su yi, kuma ta nan za su gane cewa ɗayansu suna abin da ya dace ko ba su yi. Ai ka san Nuhu, kamar yadda na ce ma, method ake bi. Za ka ɗauki method. Yanzu misali kana karantar da ɗan nursery 1, sai ka ce kai applying method da ɗan JSS 1 ko ɗan JSS 3, ka san kai ma bai yiwuwa. Wancan ya waye, ya girma, ya san mina na kai.
Wanga shi kuma in ka ce ka ɗaya rubuta mai abu ga allo ka yi mai bayani, bai iya ganewa. Amma sai ka apply method. Ok, wanga in ni mai da waƙa kila zai gane. A'a, wanga in ni mai kuma ni mai demonstration, kila na ce ma wanga littafi ne, sai ni rubuta ma shi ga allo, na faɗa ma shi. To ya littafin ga yake, in ɗauko shi in sake nuna ma. Kaga yana da bambanci. Amma wanda a babba in ka ce mai "This is book" ko kuma wanga littafi ne, ka rubuta mai shi ɗaya wucewa za ka yi misali. Ka gane ko? To akwai bambanci sosai. To muna iya ƙoƙarin mu ga ya za a yi yaran mu mu samu daidaito da wurin karantashe su. Muna da method kala kala. Shine sa tun wurin ɗaukar malamai muka ɗauki waɗanda sun ka iya, muka ɗauki ƙwararrun malamai masu masters, masu BSc duk suna. Ka gane ko? So kuma kai mutum ma inda ba wuri ne ba matsala ta. Kama a ce wani kwamfuta ya kai yana typing na kwamfuta, sai ka ɗauko wanda ya yi wani course ka bashi. In ta lalace ma sai ya koma ya kira Allah to a gyara mai shi. To amma wanda ka English ka bashi English, wanda ka Arabiya ka bashi Arabiya, ya yi BSc Arabic, sai ka ɗauki relative Arabiya courses sai ka bashi. Wanda ya yi mathematics wuri ka bashi wuri ne. So mu haka muke yi, muna da tsari nan sosai alhamdulillah. Tun farko da an ka hayi tunanin a yi makarantar ga, ba a yi ta don wani ra'ayi ba. No, in ka tsaya ka duba za ka ga mutum ya kashe miliyoyi kafin shi makaranta. Babba haka, ba alfahari ba, ina ganin da kyar ka samu makarantar da an ka fara Sokoto haka da yawa, ko akwai su ƙwarori ne, to in ma akwai. So kaga kenan an kashe kuɗi wurin yin ta. So duk sanda za ka taho kan abu, za ka yi tsari mai kyau, yadda in ka taho ka yi tsarin nan mutane za su gane, ok, lalle na yi tsari mai kyau, wuri kaza akwai ƙa'ida mai kyau, wuri kaza akwai me. Ai yanzu very soon cikin iya Allah misali kamar za mu fara sai da fam da wuri. Saboda me? Uwaye ma ka tuwa su ce Allah a fara sai da fam ɗin ga da wuri saboda mu samu mu sai ma wasu da sun ka ba mu sabo. Kaga kenan akwai tsari, kuma komi namu na tafiya kan tsari. Akwai hukuma, makaranta tana iya ƙoƙarinta. Sannan yanzu bari in faɗa ma wani abu. In Allah ya gwada mana mun dawo, za mu shigo da wani abu kasuwanci wanda za mu koya ma yara harkar kasuwanci don su tsaye da kansu. Ko da aiki ko babu aiki za su tsaye da kansu insha Allah. Muna nan za mu hito da hanya irin tailoring, ya za mu koya ma yaran mu ɗinki, irin kitso ga mata, wanga suffa ɗin, irin harkar snacks ɗin ga, za mu hito da harkar takalmi. Duk kuma alhamdulillah cikin malaman ga namu duk muna da su. Kayayyakin ma yanzu haka suna nan muna saye, aikin har yayi nisa ga waɗanga abubuwa. So kaga kenan akwai canji da zai zo zuwa gaba insha Allah. Canje canje ma ba ko canji ba. Dama abin da muka so makarantar ta zama standard, kuma alhamdulillah mutane sun fara gane me Alfikira International School ta zo da shi. Ba wai mun zo ne ɗaya yanzu a'a mu samu kuɗi ba. Abin da muka kashe, kai ka sani, ni na sani, sai an ba da shekaru wallahi kana a maishe shi. To bari ka ji, ko albashi za ka ga ma sai makaranta yanzu ɗalibai ba su ma iya kuɗin da akwai ba su iya biyan albashi. Don haka kenan hukumar makaranta za ta biya albashi da kanta. To kenan kaga ta shirya, inda ba shirya ba za ta biya albashi. To kaga shine muna da tsarurruka kuma muna da abubuwan da muka so mu yi achieving, kuma mu mun shigo ne don mu taimaka ma addinin musulunci. Ai inda ba wani aka kuɗin aka so sai a koma wani wuri a yi amfani da kuɗin, amma a'a, so aka yi a taimaka ma wannan addinin da 'yan gari, 'yan jihar Sokoto da kuma kewaye. Shi abin da muka to yi, musuluncin nan da ya ci gaba, kuma alhamdulillah mun fara samun nasara. Tunda yanzu so far muna da yaro huɗu da sun ka sauke Qur'ani, kaga shi ma wani abu ne na a zo a gani. So kiran mu shine har goye wajiya Alfikira ta zo da abubuwa da yawa. Ina son mutane su yi amfani da dama da kuma su dubi suwa mina na Alfikira ka yi, kuma su bincika waɗanda ɗiyansu suke nan, shin ana karatu makarantar nan ko ba a yi? Wuri ne wanda har da sauƙi, ga sauƙi, sannan muna da kulawa gwargwadon iko, alhamdulillah. Muna iya ƙoƙarin mu ga mun kawo canji. Ina kira ga uwaye da su dubi da abin da Alfikira International School ta kawo, su zo su yi haɗa, su kawo yaransu su gani. Ai yanzu akwai wanda za ka ga suna ɗiya guda, amma sai su ce kai wallahi da shekara ta ƙare, ciro ma waɗanda a can zan yi in kawo su nan. Don me suka ce haka nan? Saboda sun ga mina na muka yi. Muna kulawa, yaro bai shiga to da shi ɗaya Nuhu. Yaro in ya hito wanke hannuwanka. Yaro in zai buɗe kula te akwai masu buɗe. Yaro shi ɗaya yake saman kujera te da tebul ɗi ne. So kaga waɗannan abubuwan muna kira ga Sakkwatawa da kuma kewaye da su dubi abin da Alfikira International School ta kawo, su to su kawo yaransu. Insha Allahu za su ji daɗin kawo yaransu nan kuma su fahimci babu abin da ya kai addinin musulunci.
Mun zo don mu kawo canji ga addini kuma mu kawo gyara inda muka gani kuma mu taimaka. Wasu makarantun ne suna yi wa su, amma mun san makarantun nan su ba su isa ba. Shi ne sa muka shigo mu ba da tamu gudunmuwa. Kuma gwamnati tana iya ƙoƙarinta, alhamdulillah, wurin gyaran, wurin ganin addinin musulunci. Daman shi a gabanta ta ga addinin musulunci ya ɗaukaka kuma an samu canji, alhamdulillah, suna iya ƙoƙarin su wallahi. Mu ma mun zo da tamu kuma don mu samu mu ƙara ba da gudunmuwa haka. Mutane su zo su gani, za mu fara sai da fam very soon insha Allah. Su to su gani mun kawo, su to su kawo yaran su su yi hulɗa da mu, insha Allah za su ji daɗin hulɗa da mu.
Malama Hassana, ɗaya daga cikin waɗanda ke karantarwa a makarantar, ta kuma bayyana muna yadda suke karantar da ɗalibai a makarantar.
Sunana Malama Hassana Abdullahi, ɗaya daga cikin malaman da ke karantarwa a Alfikra International School Sokoto. Game da yadda muke karantarwa, kai ma kanka ka shigo ka tarar da ka ga yadda muke karantar da yaran. Da yake shi ilimi dole sai ka yi ƙoƙari, sai ka sa some effort wurin karantar da yara. And kuma muna iya ƙoƙarin mu insha Allahu wurin yaran su gane karatu da abin da yake waɗansu yaran dole sai mun ɗan haɗa da wasu 'yan dabaru wurin koyar da su wurin su gane. Wasunsu ba su iya pronunciation ɗin abubuwa ba, dole sai mun fara daga ƙasa, kamar two letters word haka, kamar dai yadda ka shigo ka tarar da mu muna karantar da su. Akwai ci gaba sosai saboda yaran a gefen Larabci alhamdulillah, a gefen Turanci ma alhamdulillah, suna ganewa, suna ganewa sosai. Kuma muna yaba da ƙoƙarin malaman mu gaskiya, suna karantar da yara sosai da sosai. To, ina ɗaukan su English, rhymes, RMV, duk dai abin ga. Ina ɗaukan su karatun da yawa, studies da ina musu shi. Suna iya insha Allahu, tun da dai mun koya musu, insha Allahu za su iya. Muna fatar makarantar mu ta kai inda ba mu yi tunani ba kuma ba mu yi zato ba. Muna fatan ta kai babban mataki da har SS mu buɗe har SS, tun da yanzu daga bakin JSS ne. Muna fatan haka insha Allahu. Tsari dai kowa da yadda yake tsara makarantar shi, amma mu dai gaskiya abin da muka fara, our first priority shine tarbiyyan yara, shine tarbiyyansu, shine our first priority. Shi yasa muka fara daga tarbiyya sannan karantar da su da wasu abubuwa. To muna musu albishir da cewa 'ya'yansu za su samu ilimi kuma za su samu tarbiyya insha Allahu.
Shirin Tsarabar Al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV da kuke iya samun ta a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, S da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambowa nake muku fatan alkhairi.